A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko suna na Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda yau da yardan Allah za mu fara haska shirin mai suna Shauran Mazan Jiya, ma'ana mazan jiya da aka yi su wanda har yanzu muna tare da su kuma sun ba da tallafi da gudunmawa wajen rayuwar al'umma ko ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Da farko an ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu ba shi baƙon namu, ko in ce baban namu, ya gabatar da kanshi. Za ku mana yallaɓai.
Na'am.
Za mu so mu ka gabatar da kanka, ko in ce suna da shauran muƙamai.
To, bari. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Ni sunana Shehu Suleiman. An haife ni a Durumin Jamu. Ba nisa daga nan.
Na'am.
Sunana Shehu, an sa min sunana Shehu Usman ne ainihin sunana.
Na'am.
Sunan nan kuma sunan Sarkin Zazzau Yero kenan. Usman. Shi ne aka sa mani sunan shi. An haife ni 1937. An yaye ni a Soba, gidan Makama Nuhu. Makama Nuhu ga shi nan mai gida a Runji nan. Shi ya yaye ni. Da ya yi ritaya ya dawo Zaria, ya dawo tare da ni. Bayan an mani kaciya, ya sa ni a makaranta, makarantar da ake ce ma Hancin Kare.
Hancin Kare.
Town School Number 2.
Na'am.
Unguwan Kawo. Shi ya kai ni da kanshi, yana kan doki, ina biye har muka je. To da muka je, aka karɓe ni a makarantar, aka sa ni a aji ɗaya. Ba a daɗe ba sai ya rasu.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin, amin. Da ya rasu, sai aka maishe ni fada. To aka maishe ni fada, sai ya zamanto waɗansu yaran fadan suna karatu a Town School Number 1 ne, nan Unguwan Iya. Unguwan Iya ake cewa ko? Yanzu ya zama Waziri Lawal Primary School. To nan suke. Saboda haka sai aka dawo da, sai aka maishe ni nan. Daga 1947. Daga 1947 na shiga makarantar Town School Number 1 har zuwa 1951. Da 51. Na ce muku Makesu ne, amma ba laifi.
Na'am.
1951 sai na tafi middle school, wanda yanzu ta zama Alhuda Huda College.
Na'am.
1950, 19, nawa na ce? 1947 to 1950, 50, 51 na tafi middle school, wato Alhuda Huda.
Na'am. Na'am.
Shekara ɗaya muna abin da ake ce ma rabin aji, remove class. Shekara ɗaya sai kuma muka ci jarabawan zuwa Barewa College.
Na'am.
A yanzu take Barewa College, a lokacin nan a Zaria Government Secondary School Ake kiranta.
ake kira.
Saboda ita ce kaɗai secondary school a nan Zaria, ko ba Zaria ba, ƙasan Zazzau ma gaba ɗaya. Ita ce kawai secondary school.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Daga baya ne da aka ƙirƙiro Provincial Secondary School, sai aka cire ta daga sunan Zaria Secondary School ta koma Zaria Government College. To ana nan kuma eventually dai siyasan 'yan makaranta suka yi abin da dai aka mai da sunan Barewa College. To, daga 1952 zuwa 1957 na yi Barewa aji shida. Da na gama 1952, na dawo gida, na zo na kama aiki. Mai martaba Sarkin Zazzau Jafaru ya ce a tura mu mu je mu kama aiki a Treasury. Ni da Alhaji Aliyu Wazirin Jama'a. Muka je muka kama aiki a Treasury 1958. A lokacin nan akwai wani DO Bature, SDO, wanda yake in charge of, yake supervising Treasury.
Na'am.
Sai ya je ran nan yana duba files na ma'aikatan Treasury. Sai ga file namu. Sai ya ce, "A'a, ta yaya mu applying for scholarship ba mu nemi scholarship zuwa gaba ba? Gashi kuma muna da result na abin nan." Sai muka ce, "A'a, ba ma so ne." Sai ya ce, "A'a." Yayi da mu dai. Muka ce, "A'a." Sai muna nan zaune sai aka kira, aka ce ana kiran mu a fada. Da muka je fada sai muka sami shi DO, Mr. Brown ake ce mashi. Da resident na lokacin nan ana ce mashi Mr. C.K. Reford. Da waɗansu kansiloli 'yan majalisa da Sarkin Zazzau. Muka zauna mu me aka kira mu akan menene? Sarki ya ce, an ce ku rubuta takardar neman scholarship, ba rubuta ba. Sai muka ce, ai za mu rubuta, ai za mu rubuta. Sai to ku je ku rubuta. Shi resident ɗin ya yi bayani. In kun je za ku je makaranta kaza, za ku yi kaza, ku je university za ku yi kaza kaza. Saboda haka nan ku je ku haka. Shi DO zai ba ku application form. Ku cika a aika shi, ku bashi, in kun cika ku bashi. Shi zai aika Kaduna. Muka je muka cika muka bashi. Shikenan. Aka kira mu interview. Muka je muka yi interview a Kaduna. Sai ana nan sai ga sarkin fadan Zazzau Ahmadu Fatika. Shine manager, schools manager. Sai ga shi ya zo, sai aka kira mu a wani ɗan ofis na nan a nan fada wai shi Gama Gira. Aka kira mu nan aka ce, sai sarkin fada ya ce ma Sarkin Zazzau Jafaru sun samu an ba su scholarship. Ce to madalla, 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 ya yake, ya abin yake? Ya ce to shi Shehu an ba shi Zai tafi Nigerian College ne. Da lokacin ba university a Arewa ko ina ɗin ma ita ma University College ne. Ya ce Shehu zai tafi Nigerian College. Aliyu zai tafi Ghana. Don shi accountancy ne yake so yi. Ni kuwa administration. Sarkin Zazzau ya ce Ghana zai tafi, eh, Ghana Aliyu zai tafi. Duka za su tafi da matansu? Sarkin fada ya ce a'a. Shi Shehu da yake yana Samaru ne zai riƙa zuwa gari.
Ya je ya dawo, ya riƙa zuwa nan.
Zai riƙa shigowa weekend abin nan. Shi ko Aliyu ba su yarda mutum ya tafi da mata. Zai je Ghana ne. Sai Sarkin Zazzau Jafaru ya ce to Aliyu ya zauna ba za shi ba. Amma shi Shehu ya tafi Nigerian College. Sai na kama hanya na tafi Nigerian College. Lokacin nan ban cika shekara abin nan ba a Treasury. To ina nan Nigerian College na yi shekara ɗaya ko shekara ɗaya ko bai kai ba, bai kai shekara ɗaya ba. Akwai course da ake yi na ADO a Congo. To akwai wani mutumin kirki wai shi MD Bello. Ya yi magatakardan Katuka a Zangon Kataf. To kuma yadda yake, yadda Katuka ya riƙe shi, sai muka ɗauke shi kamar wa a wurinmu. Lokacin yana karantarwa a Congo. Sai ya ce man, "Me kake yi a Samaru?" Na ce, "Gashi, gashi, gashi." Sai ya ce, "A'a, ka zo ka je ka shiga course ɗin nan na ADO da ake yi A Congo.
a Congo.
Sai na ce, "Kai, ai ba za su karɓe ni ba." Ya ce, "Saboda me?" Na ce, "Na yi ƙanƙanta." "Ya kai ka sani?" Na ce, "Akwai wani wanda yake amana yake ya nema an ce ya yi ƙanƙanta. Ana ce mashi Muhammadu Kafinta, Allah ya jiƙan shi. Sai daga baya ne aka sake aka ɗauke shi." Sai ya ce, "A kai ba ruwanka, kai je ka rubuta. In dai kana so ka rubuta." Shikenan. Can shi Aliyu jama'a da bai je Ghana ba, sai ya yi applying ya je AEO course a Congo. To ya je ya yi AEO course lokacin ni ina Samaru. Da ya gama AEO course ɗin sai aka tura shi Maiduguri. Ya koma gwamnatin Arewa, sai aka tura shi Maiduguri. Da aka tura shi Maiduguri, sai a lokacin nan ni na yi applying, Katuka ma ya yi applying, shi Aliyu ya yi applying. Aka ce Maiduguri, aka gaya ma Katuka aka ce ai an tura shi Maiduguri. Lokacin mutanen Maiduguri ana ɗaukan wani nisan duniya ne.
A wancan.
Eh, mai gidanmu ya ce Maiduguri, eh, Maiduguri, eh. Sai to a'a, ba za ku nema ba. Kuma ba za ku nema ba. Sai muka gaya mashi MD Bello ɗin nan. Sai je ya convincing mai gidan cewa ai gashi, gashi, gashi babu wani abu kaza. Sai ce to shikenan. Mu yi apply mu je. Lokacin shi Katuka wanda ya ce ya fasa ma, baya so. Shikenan. Sai na zo, sai wannan course ɗin ya shiga cikin zuciya na. Ban sa komai a gaba sai shi. Har na ƙare na ce ma su scholarship board, na ce ni ba na son ci gaba da karatu nan. Saboda kaina na ciwo, ba na gani sosai da Aika musu Kaduna, na ce musu ba na yi, na withdrawing. Shikenan sai suka shiru shiru shiru. Amma meanwhile kuma ina gida. Ina gida nan a gida ina zaune ba na komai sai yawo kawai da abin. Kai, can sai na gaji. Eh, ko ba wanda ya ce min wani abu. Mutane kawai suka zura min ido. Shi Sarkin Zazzau bai ce komai ba. Kai, da na gaji sai na ce zan koma makaranta. Zan koma. Na je na aika ma sarki, na ce zan koma makaranta. Ya ce to madalla, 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 madalla. Aka sa min albarka. Aka ce to a kira Ladan wakilin mota ya zo ya kai shi Samaru. Aliyu ya raka shi. Aliyu ya raka ni muka tafi Nigeria College. Ina zuwa na je na wurin warden mai kula da hostel na makaranta. Na ce mishi na dawo, ina so a bani mabuɗin ɗaki na. Ya sa hannu ya ɗauko mabuɗin ɗaki na ya bani. Muka je muka hau sama aka kai akwati na sama na rako Aliyu suka tafi.
Suka tafi.
Eh, to ina nan a makarantar ne amma bana komai. Saboda ni kawai na sa raina akan wannan course ɗin. Eh. Sai na je sai na ce musu scholarship. To na dawo, na dawo. Ku biya ni kuɗaɗe na. Eh, allowance.
Wancan da baka.
Allowance, eh, ku biya ni. Shiru, sai na tafi Kaduna. Sai na je na sami assistant secretary na scholarship board ɗin, wani shi Malam Ja'far Borno. Amma ita ainihin secretary ɗin scholarship board ɗin Baturiya ce, ita Miss Kwaish. Sai na ce mashi na zo na aiko muku takarda cewa na koma makaranta, bani allowance ɗina. Shiru. Sai ya ce a'a, maganan ka yana baki, yana wurin standing committee na board. Sai sun yi decision tukuna za a sanar da kai. Amma meanwhile ka koma makaranta ka ci gaba. Sai na ce to, na koma. Can sai suka aiko min suka ce to, scholarship board sun yi rejecting offer naka da withdrawing daga scholarship, ba su yarda ba. Saboda haka za ka ci gaba. Amma za ka je Kaduna asibiti ido don A duba idonka.
a duba lafiya.
Na ce ba na gani sosai.
Wai a lokacin da aka fita za ka ajiye abu.
Yawwa. Yawwa. To sai na tafi Kaduna asibiti. Gashi nan kusa da prison ko? Kafin ka je prison. Sai likita ya duba ni. Ya duba ni sai na ce mishi na taɓa zuwa nan. Akwai fayil nawa. Yaushe ne? Na ce mishi ga lokacin da na zo. Sai aka duba, aka duba, aka ɗauko fayil nawa. Sai ce a tun da ka zo an ce maka je ka sayi glasses ba ka saya ba. Na ce eh, ba na so. Ya za ka ce ba ka so? Officially aka ce ka saya. Na ce a'a, wannan ba officially na zo ba, on my own ne na zo. Amma ba na so. Sai ce alright. Shikenan ya man test ɗin dai da aka abin nan dai. Suka ce to in tafi, za a aika ma scholarship board da result. Na tafi, ina zaune, ina zaune a ɗaki. Sai aka zo min da slip. Sai na sa hannu na karɓa, sai aka zo min da parcel haka. Sai scholarship board suka ce min, suka aiko man da, a'a, tukuna sai suka fara aiko man da takardar cewa likita ya ce dole in yi amfani da glasses in ba wanka ko bacci ba ko wani abin da ba, dole koyaushe.
Wanda ka ce ba ka da.
Ina da glass, yawwa.